Me isa gwamna Abba ya wata dabara daban, ya ɗauko 'yan rediyon shi duk ya ba su mota, ya ce satin tek, saboda su zo su yi mai yaƙi da gaske? Mu kuma mun zauna muna kallon mutanen nan. To wallahi ba kai suke yi a gwamna ba. Kuma lokacin takara zai zo, Sanata Barau Jibrin Maliya zai ce mun faɗi wannan kalmar. Na rantse da Allah, ko yau aka tusa akwati a jihar Kano, mutanen nan sai sun yaƙe mu. Ba sa tare da mu kuma ba sa ƙaunar mu. Tun da Ganduje baya son mu, tun da Abdullahi Abbas baya son mu, suna da interest. Kuma wallahi akwai wanda suke so su kawo gwamna.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To Abdullahi Muhammad Rinji, ya ake ciki? Me yake tafe da kai?
Da farko, kira ga dukkanin gidan mai girma mataimakin shugaban majalisar dattijai, Sanata Barau Jibrin Maliya, ya sani, na rantse da Allah, inda muka tafi a wannan tsarin da muke ciki, ba shayi babu ƙarya, sai mun faɗi zaɓe. Yaya za a ce munafukai da wanda ba sa ƙaunar sanata da wanda kayan sanata kawai suke so, a ce sanata su kawai ya tasa gaba? Yau abin da zai baka mamaki, a duk jihar Kano, na faɗa na ƙara faɗa, na rantse da wanda ya sama ya ƙasa, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje baya ƙaunar Sanata Barau Jibrin a matsayin ɗan takarar gwamna. A sanatan ma da ƙyar suka bashi. Mai girma Abdullahi Abbas Sunusu ba sa ƙaunar shi kuma ba sa son shi a tsarin nan, ba sa ƙaunar su ga Sanata Barau ya zama wani abun. To yanzu dan Allah, mutanen da suke yakar mu yau, sanata idan ka zauna ka lissafa waɗanda sanata ya tara a kusa da shi, waɗanda sanata yake bawa kuɗin shi, a ce duk maƙiyan mu ne, a ce duk munafukan mu ne. Sanata ya tara musu kuɗi, kawai kuɗi yake ba su, lokacin zaɓe su fito su yaƙe mu kenan. Na rantse da Allah, abinda muka ji suke magana da maganganun da suke, Bilal Azimu, sai mun rasa kujerar sanata, mun rasa kujerar gwamna. To muna zaune kuma kai sanata mu kalle ka.
Ka hura wutar adawa ne a cikin gida.
Ba wani rura wuta. Sanata Barau Jibrin Maliya idan zai gane, kar ya gane. Duk SLA ɗin da Sanata Barau yake da su sama da mutum 500, na rantse da Allah mutum 350 ba namu ba ne. Mutum 350 mutanen can suke wa aiki, kuɗi muke ba su. Yan sanata ya fi gane a kawo mai 'yan TikTok, sanata ya fi gane a kawo mai 'yan waɗanda suke harkar fim. Dan Allah, ina ake cin zaɓe da ɗan TikTok? Ina ake cin zaɓe da wanda yake harkar fim? A faɗa mana ina suke samo ƙuri'u. Wani faɗan Yoba ne, wani ɗan Jos ne, wani ɗan Adamawa ne. Amma Sanata Barau, a ce muna kallon irin wannan bala'in yana nema ya cinye ka, kowa ya koma gefe, munafiki ya koma gefe. Wane wata zai ƙare za a ɗauki naira miliyan 10, wane wata zai ƙare za a ɗauki miliyan 20 a bashi. Ana ta tara musu kuɗi, ranar yaƙi su fito su yaƙe mu. To wallahi tallahi, ba ya kujerar gwamna ba, kujerar sanata ma, in dai aka ci gaba da yin wannan abin, na rantse da Allah mun yi asarar ta. Wayannan mutanen mu ci gaba da bin su.
Kayayyakin palliative shi aka bawa ya zo da su ya rarraba a Kano, kuma zaka ce wai ba a yin sa a ainihin
Idan an ba mu kayan palliative mun raba, ba jami'an tsaro aka ba ba? Idan ka ba shugabannin jam'iyyar nan, kai kana gani za a yi abin da ya kamata? Wallahi tallahi, sanata ko yana so ko baya so, jam'iyya ba ta ƙaunar mu, shugabanninta ba sa son mu. Duk cikin jam'iyyar APC, a shugabanninta mutum ɗaya ne yake tare da mu, a ruwa ne kaɗai yake tare da mu. Shikenan duk ragowar ba sa son mu, kuma a zo ana iban kuɗin mu ana ba su. Haba sanata, haba sanata, kana tattare arzikinka kana ba munafukanka, kana tattare arzikinka waɗanda za su fito su kashe ka kana ba su. Na rantse da Allah, lokacin zaɓe Wallahi wannan mutanen ba za su taɓa ƙaunar mu ba.
jawo makiyinka ya zo jikin.
Mutumin da a sabin ya yaƙe mu, mutumin da ya yaƙe mu kamar ransa zai ƙare. Na rantse da Allah, sanata duk abin da ake mai kallon shi kar muke yi. Ba zai yiwu a ce yara da manya suna zaune suna gwagwarmaya suna wahala, amma a ce Sanata Barau ya ƙi tsaya tsaya ya dube su, ya ƙi ya tsaya ya kalle su. Yanzu duk wani ɗan rediyo, duk wani ɗan midiya a jihar Kano, na rantse da Allah sai ka yi kunya yau ka ce wane yana gidan sanata. Wallahi mota da akwai motar da na hauto ni SLA a kwanan nan, na rantse da Allah da muka tafi da shi daga nan zuwa Gwarzo, wallahi kafin mu karasa Gwarzo motar nan sai da ta ci inji. Yanzu irin wannan mutanen, dan midiya ne fa wanda yake shan azaba a gidan sanata, yanzu idan aka tare shi kan hanya, ai ka duba gani me isa gwamna Abba ya wata dabara daban, ya ɗauko 'yan rediyon shi duk ya ba su mota, ya ce satin tek, saboda su zo su yi mai yaƙi da gaske. Mu kuma mun zauna muna kallon mutanen nan. To wallahi ba kai suke yi a gwamna ba. Kuma lokacin takara zai zo, Sanata Barau Jibrin Maliya zai ce mun faɗi wannan kalmar. Na rantse da Allah, ko yau aka tusa akwati a jihar Kano, mutanen nan sai sun yaƙe mu. Ba sa tare da mu kuma ba sa ƙaunar mu. Tun da Ganduje baya son mu, tun da Abdullahi Abbas baya son mu, suna da interest. Kuma wallahi akwai wanda suke so su kawo gwamna, akwai wanda suke so su kawo sanata.
Lissafin sun gama haɗa shi, amma Barau ya koma gefe, sai a ringa karanta mai ƙarya, ana karanta mai mutane kaza, yan jam'iyya an yi musu kaza. Ga yanzu yan midiya suna nan, duk wani dan midiya sanata bai kamata a ce mota yake hawa ba, amma yanzu ni idan zan fita, kana kallo, a mashin a ta zan fita. Yau ƙoƙari ake duk inda aka gan mu so ake wane idan wane bai ji ma ciwo ba, wane yana nan yana tamin ɗinka sai ya ma rauni. To duk irin yanzu wannan abubuwan za mu kalla shi sanata ana nan yana gefe.
Ko dan kuma dai ba a jika ku ba ne shi?
Ba wani magana ba a jika mu ba. Sanata ya fi gane yan TikTok da yan fim. Me amfanin yan fim? Me amfanin yan TikTok? Duk idan ka ɗauko su, wace rana za su yi mana? Idan da ana cin zaɓen da ɗan TikTok yana sa ana cin zaɓe a Najeriya ko kuma a jihar Kano, da Yahaya Bello mun gan shi a Kogi ya ci shugaban ƙasa. Da ɗan TikTok yana da ɗan fim yana sa a ci zaɓe a shugaban ƙasa, da Yahaya Bello tun ya zama shugaban ƙasa. To irin waɗannan shugabannin za mu bi?
Kana gani fa irin jama'ar da aka tara jiya a taron da ɗan TikTok ɗin ya haɗa.
To dan ina amfanin shi? Na rantse da Allah, dan TikTok ɗin da duk ake faɗi, duk wankan sanata suke yi. Wane ne bai je can ya tsallako ba? Shekarar mu 7 a gidan sanata muna wahala. Waye? Babu wani wanda mara mutunci wanda idansa yake kallon mu kar muke kallon shi, wanda ya isa ya ce a gidan sanata ko ya fi mu hidima ko ya fi mu bauta. Idan ka fi mu, mun yadda. Amma wai sai ka ga mutum idan ka ce sanata Allah ya saka mai da alkhairi, mutum ba zai taɓa kiran ka ya ma godiya ba. Amma idan ka ce sanata ya gyara, na rantse da Allah mun fi ƙaunar sanata. Mu muke gaya sanata gaskiya, tunda mu ni na ya faɗa, daga yau idan mutum yana bani abinci, daga wannan ranar kada ya sake bani abinci. Idan mutum yana taimako na, kar ya sake bani. Duk wanda albashi na yake hannunsa, idan ya bani shi, Allah ya toshe nashi. Yaya mutum zai mana irin haka? Yaya za a zo ana taimakon makiyan mu muna kallo muna shiru? Shikenan mu a kashe mu, shikenan mu yadda lokacin zaɓe mi uwar babu. Yan sanata a ce yan rediyo ba za ka iya yacce gwamna ya tara, yacce abbaran nan ya tara yan midiya sa gabaki ɗaya ya ba su mota. Yanzu yan midiya sanata sun kai mutum 50. Sanata motocin da yake da su guda nawa ne? Amma sai kaga an ɗauko
Baka ganin wata illa an ɗauko layin da za a yi irin wannan, duba da an sallami 'yan ƙwallo an ba su babura wata?
Yanzu bai amfanin ɗan ƙwallo? Irin gwagwarmayar da ɗan midiya yi, ɗan ƙwallon banza, ɗan ƙwallon wafi yayi wannan gwagwarmayar. Ɗan sanda abin da ake batu, gwagwarmayar da ɗan midiya yayi, ɗan sanda jami'in tsaro ya zaɓi sanata ne. Ana batun an tara wasu mashina na jami'an tsaro, ba wannan ake kira ba ga sanata. Waɗanda suka yi wahala, wanda suka sha azaba, sanata zo taimake su. Kuma 'yan midiya sun fi ƙarfin mashina a hannun sanata. Sanata ɗauki motoci ka basu, kai musu godiya, shikenan. Sanata sai a munafurce shi zuru, a tafi da wasu, a ce kaza, a ce kaza. Yanzu ɗan rediyo a jihar Kano, saboda gidan sanata kafatanin su sun raina su. Ba zai yiwu a ce ɗan rediyo so wajen 10 suna kai wa sanata takarda suna son su ga sanata. Ɗan rediyon Kano, sanata idan kana fa da buƙata, kuma buƙatar ka mu 'ya'yan cikin gida ne, amma duk da ba mu da buƙata gurin su, tunda amma lokacin buƙata za ta iya zuwa su taimake mu. Yaya ba za mu taimake su ba? Yaya ba za a yi musu abin da ya kamata ba? An kirawo ɗan TikTok an bashi kuɗi, an kirawo ɗan fim an bashi kuɗi wanda ba zai amfanar da mu ba. An tara yan jagaliya wanda sai dai mutum a siyo mai jahula ta ₦200, ta ₦300 a bashi. Idan an je a Abuja da akwai wanda yana nan, shi kuma abin da yake siyar da duk hula guda ɗaya ₦20,000. Irin wannan abin ana sanata coge irin wannan kalmomin. Masoyan sanata da mabiyansa da waɗanda suke zagaye da shi sun munafurtai, sun ƙi su faɗa mai gaskiya. Wai ɗan midiya ba shi da rana ne a wajen sanata? Ɗan midiya bai san wahalar da sanata bai san wahalar da ya mai ba ne. Tun daga G7 ɗan midiya yake ma azaba, tun daga G7 ɗan midiya ya halakar da kansa. Mu yanzu irin halakar da kanmu da muka yi, muka dawo muka ce kai za a yi a takarar gwamna, amma ka ebo maƙiyan mu kana tara musu kayan aiki. Lokacin zaɓe ba za mu iya fitowa ba mu kare ka, saboda ta za mu kare ka? To ka ebo maƙiyan mu ka tara musu kuɗi, kuma su za su to su yaƙe mu. Sanata a gyara, a gyara. Yaya mutane za su
Da kake maganar jam'iyya ba ta son sanata, to ya kake so wai ayi? Sannan ga maganar wannan rashin taimako, ya kake so wai ayi?
Buƙata ba za ta zo wasu mata su. Ai duk wani shugaba idan ya yaƙe mu, mu ma lokacin bukatarsa za ta zo. Kuma a yanzu ai kafin mu buƙatar mu ta zo, buƙatar mutum ta zo. Idan mutum bukatarsa ta zo, mu ta mutu da mutum, mu tura mutum rami, mu kai mutum makasa. Ba zai yiwu ai mana irin wannan tsarin ba, ba zai yiwu muna kallo ba. Mutane sanata ya gina su, munafukai ake ta ginawa wanda ba sa ƙaunar sanata, wanda ba sa tare da sanata, wanda ba sa son sanata ya ci gaba, wanda ba sa son sanata ya zama gwamna, wanda ba sa son sanata alkhairin da yake mutane suke cewa ya toya mulke su a mulke su. Yaya za a ringa tarawa? An ɗauki malami a Gombe, a Adamawa, a Yobe, an bashi mota. Wannan muka zo yi. Yan midiya ba su fi wahala ba. Wahalar da ɗan midiya ya malaman sun yi. Ya kamata a taimaki yan midiya, ya kamata a taimake su. Wannan gwagwarmayar ba mu fito ta dan tsoro ba, ba kuma ma shayin kowa. Kuma duk wanda ya tanka Wallahi tallahi mu da shi zai kuma mu ba da mutum muke rigima ba. Mu sanata muka gaya gaskiya ya gyara. Idan munafiki yana tunani mu ya gaya mana wata kalma ko kuma zai gaya mana wata kalma, idan ya isa ya fito ya faɗa. Ku munafukai, wane munafiki ya koma gida ɗaki ya rufe gado ya ƙi ya fito ya faɗa wa sanata gaskiya. To ni ba zan yi ba. Ba zai yiwu. Sakona na ƙarshe, ba zai yiwu Sanata Barau muna zaune muna kallon ana cutar da shi, yana ewo munafukai yana ba su mukamai. Na rantse da Allah, lokaci zai yi da zan faɗa muku wanda Ganduje yake so a takarar gwamna. Lokaci zai yi za mu faɗa muku wanda Abdullahi Abbas yake yi. Su Fa'iza Alfindikin nan ba a fara gani sun yaƙe mu ba, sai muna zaune yaran Fa'iza ai an ga postin ɗin wa suke yi. Yanzu waɗannan yaran kowanne ɗan midiya sanata ba zai iya ɗaukar mota ya bashi ba. A abin da suke wa sanata sun ci sama da mota. Haba malam, a ce yara kwata-kwata ba san yaro yana tafiya yana tura ƙeya, baka san ina zai je ba, nema ake a kai ka. Wannan sanata idan ya gyara ya rage gare shi, idan sanata bai gyara ba mun ta faɗin a gyara. Ko da wallahi wannan shine ajalin gaskiya da za mu faɗa. Kuma wallahi ba a tare da mu, su mai girma Ganduje ba sa tare da mu a kujerar sanata da kujerar gwamna. Idan muka zo takara yaƙar mu za su yi, sanata ya kula.